Bismillahirrahmanirrahim. Aminan Juna kashi na 22. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Aminan Juna. Littafin marubuciya Safiya Huguma, wanda yake zuwa muku daga channel ɗin Mrs. J. Munhum tare da ni Aishatu Idris Abdullahi. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda Rehana da wani irin baƙin ciki ya tokare ta a wuya, ta buɗe baki da ƙyar.
Haba Sisi, abincin da na shirya wa Amir ne fa, dube yadda ya ɓata min tsarin baki ɗaya.
Cikin ɓoye dariya ta ce, "A gaskiya miji bai fi miji ba, ci kayanka yayana, amma fa gaskiya baka kyauta wa Sisina ba." Sai kawai kuka ya ƙwace ma Rehana, ta juya da sauri ta fice. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Binta suka yi da kallo baki ɗaya. Rumana na mamakin daga ɗan wannan abu, ta yunƙura za ta bi ta, Rayyan ya hana ta, ya tseda ta, suka cinye abincin tare don ya san me ke mintsinin zuciyarta. Maimakon ta ji zuciyarta ta yi sanyi kamar yadda ta saba yawancin lokuta idan ta yi kuka, sai ta ji akasin haka. Tsoro, fargaba da wani irin faduwar gaba ne suka mamaye ta, ga wata iriyar kasala da mutuwar duka gaban jikinta. Tana zaune ne har 3 saura, sannan ta yunkura ta shiga toilet cike da mamakin rashin isowar Amir har zuwa wannan lokacin, don ta yi tunanin kafin ta kammala shiryawa ya iso, mai yiwuwa har ya zauna zaman jiranta. Har ta fito ta kammala shirinta babu labarin Amir. Ta ɗaga waya ta soma lalubar namba ɗinsa don jin lafiya, ganin 4 saura ta kawo kai. Buku uku aka ɗaga, sai dai maimakon muryar Amir ɗin, muryar mace ta ji. A hankali cikin shaƙaƙƙiyar murya ta ce, "Ba Amir ba ne, Husna ce." "Ayya Husna, an yi ne lafiya? Ya mutan gidan?" "Lafiya." Husna wadda take kanwace ga Amir ɗin ta amsa a gajarce. Hala Amir ɗin bai kusa ko? Ko a gida ya bar wayar? Ta sake tambayar ta. Maimakon ta bata amsa, sai ta saki kuka kawai wanda ya gigita Raihana ta shiga tambayar ta. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce da ita, "Allah ya yi wa Amir rasuwa, anti Raihana, a hanyarsa ta zuwa Kano. Yanzu haka gagawarsa nan ana shirya ta." Abinda kunnenta ya iya ji kenan wayar ta sulale daga hannunta. Wani irin tashin hankali ta ji an rufto mata wanda bata taɓa jin irinsa ba. Hannu ta ɗora a kai ta fara ƙara wanda ta jawo hankalin Rumana da Rayyan da ke zaune a falo. Take kuma zuciyarta ta tunasar da ita haramcin hakan da kuma azabar da hakan yake jawo wa mamaci. Jiri na shirin kayar da ita ta zame daga gefen gado zuwa dandakakkiyar katifarta tana furta,
"Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un,"
a jajjere kuma a fili, tana mai fatan abin da ta ji ya zama mafarki ne ba gaskiya ba. Rayyan ne a gaba, Rumana na biye da shi. Zuwa lokacin da suka iso, tuni Raihana ta karasa burkicewa. Da sauri Rumana ta zube gabanta tana jijjiga kafaɗarta tare da tambayar ta lafiya. Sai a sannan ta saki
"Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un"
take ambata. Sai dai ta kasa yi musu bayanin komai baya ga sunan Amir da take kira. A hankali Rayyan ɗin ya samu gefen katifarsa ya zauna, sannan ya fidda wayarsa ya kira layin Amir. Ba jimawa aka ɗaga. Bayanin da ta yi wa Raihana shi ta yi wa Rayyan. A hankali shi ma ya dinga ambatan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kana ya kashe wayar ya yi wa Rumana bayani. Ita ma kukan ta sanya, sai suka saka shi a tsakiya. Ya rasa da wacce zai ji, gashi Ummu bata nan. Da ƙyar ya shawo kan Rumana ya nuna mata ita ce mai lallashin Rehana. Suka haɗu suka dinga bata baki, sai dai duk a banza. Abin da take ji na zafi da raɗaɗi cikin zuciyarta babu abin da ya canza. Hakanan ta kasa tsaida hawayenta. A haka Ummu ta tarar da su. Hakika ba ƙaramin jin mutuwar suka yi ba baki ɗayansu. Kada ma Rehana ta ji labari. Hatta da Rayyan ya girgiza matuƙa. Mutuwa ba wasa ba ce. Washe gari tun 7 na safe suka shirya baki ɗayansu sai garin Bauchi. Zuwan na Raihana sai ya sake ruruta wutar rashi da suka yi. Bata san Amir ya bata matsayi mai yawa a rayuwarsa ba sai wannan karan da take cikin danginsa. Kusan kowa ya san Raihana a bakinsa. Sanin ido da ido ne kawai ba su yi mata ba. Ɗakinsa kuwa hotunanta ne birjik waɗanda bata san lokacin da ya same su ba. Ta yi kuka, ta yi kuka sosai. Ta tausaya wa kanta na rashin masoyi da ta yi. Ta tabbatar da ba ƙaramin so Amir ya mata ba. Babu yadda ta iya, haka Allah ya rubuta tun usul.
Ba za su zama ma'aurata ba. Wannan mutuwar ya sanya Rayyan ya ɗaga tafiyarsa ya maida ta wani satin, domin suna can Bauchi shi da Rumanansa da Raihana ana karɓar gaisuwa da su. Raihana ta ga karamci da ƙauna gun 'yan uwan Amir ɗin. Lokaci guda ta dinga ji kamar an ɗauke wani sashi na gangar jikinta. Ko babu komai akwai shakuwa da sabo. Hausawa kuwa sun ce sabo turken wawa ne. Ranar da aka yi sadakar uku suka dawo Kano, sun baro Bauchi cike da jimami, alhini da kuma jajantawa juna rashin da suka yi. Sosai mutuwar ta dinga taɓa ta har ta dinga rama. Ba ta iya hana kanta kuka duk lokacin da ta tuna da Amir ɗin, duk lokacin da ta tuna cewa a hanyar zuwa wajenta ya rasa rayuwarsa. Ita kan me za ta ce da wannan masoyin gaskiyar? Tabbas babu abin da ya shaura a tsakaninsu yanzu face addu'a. Sosai Ruman ta dage da kula da sisinta, haka Ummu da Abba wanda suke zaton tsantsar soyayya ce tsakaninta da Amir ɗin. Hatta da Rayyan ba a bar shi a baya ba. Tausayinta yake ji sosai, ya ja baya sosai da ita, duk don su samu ta dawo natsuwarta. A hankali ta ɗora wa zuciyarta tawakkali, ta ɗauki duk wani ruɗu da take ciki ta yi wurgi da shi bayanta. Ta azama ranta za ta karɓi rayuwa duk yadda ta zo mata. Ƙaddarar ta ce haka, haka Allah ya tsara mata. To a wani ɓangaren kuma kusan awa 2 suka ɗauka suna kwaɓe-kwaɓen meat pie, donut da cincin, sai kuma dambun naman kaza da Rehana ta sarrafa shi da kanta. Duka wannan idea ɗin ta ce da ta ce wa Rumana ta yi wa Rayyan ɗin, saboda tana iya tuna labarin da yake basu wancan tafiyar na daɗewa da yi kafin taste na spices da girkin garin ya bi harshensa. Sai da suka gama tsaf, Rumana ta ce ta mata mai wuyar ta je ta kwanta ta huta ta barta ta soya. Murmushi ta yi tana yaba irin ƙaunar da ke tsakaninsu. Har yau wani rarrashinta suke suna duba damuwar da ke cikin zuciyarta. Dawowarta ɗakin ya kasance ita ɗaya, sai tunani kala daban-daban ya dinga bijiro mata. Sanye take da wani material silk ɗinkin doguwar riga, rigar umbrella mai dogon hannu, ruwan sky blue mai zanen hadari. Kanta babu ɗan kwali, amma yana matse da ribon kalar kayan jikinta mai laushi. A hankali ta miƙe ta isa ga kula ɗin, ta janyo da shirye-shirye da littattafai kala daban-daban, kama daga karatu da kuma na rubutu. Ɗagawa ta dinga yi tana dubawa, idan ta ya faɗa kan wani littafi mai kyau ruwan hoda, turarre da mai haske wanda Rayyan ya taɓa aiko musu da shi. Aƙalla ya ƙunshi shafi 60. Ta san ko ya ishe ta rubuta duk abin da take so, sai ta ciro shi haɗe da wani biro, ta dawo bakin gadonta ta ɗora kafaɗinta duka saman gadon. Shiru ta yi tana tunanin me za ta rubuta. Murmushi ta saki daga bisani sannan ta fara rubuta duk abin da ya zo ranta. Sannu sannu sai gashi tana shirin tasan littafi dangane da rayuwarta tun daga ranar ta san me take yi a duniya. Ƙuruciyarta da 'yar uwarta Rumana da Rayyan. Wani abin idan ta rubuta ta murmushi, wani ta girgiza kai, wani kuma ta share ƙwalla. Musamman mutuwar abbanta da ta tuna ta girgiza kai, ta tuna da zamowarta ita kaɗai a inda bata saba rayuwa ba, wato garin Kano, gidan abbanta Yusuf, sai take jin wani daɗi, yanayin yana mata daɗi. Ji take tamkar tana hira da wani ne rubutun da take yi, tamkar tana gaya wani damuwarta ne da ita ɗin wace ce. Tsaye yake hannayensa harɗe a ƙirjinsa yana biye da duk wani harafi da ta rubuta ba tare da ta sani ɗin ba. Shi kansa sai ta rubuta wani abu sai ta tuna masa da moment ɗin. Yakan yi murmushi lokaci bayan lokaci. Ta yi rubutu mai tsawo kafin ta faɗa fagen da bata san ta faɗa ɗin ba. Na guje shi irin gudun da ɗan adam kan iya yi wa ajalinsa. Na guje shi gudun da ban taɓa yi ma wani abu ba a rayuwata. Na rufe zuciyata saboda shi. Na hana kaina dukkan wani ‘yanci dalilinsa. Ashe yana biye da ni. Ashe zai riske ni. Sannan zai kuma wahalar da ruhi da gangar jiki da zuciyata ma baki ɗaya. Na fara son Rayyan tun ban san so ne yake yawo a zuciyata ba. Na fara son sa tun lokacin da bana zaton ‘yar uwata ta fara son shi. Na fara son shi lokacin da nake tsammanin tsoronsa nake ji. In fact, ina zaton da son shi aka haife ni. Nakan ji bugun zuciya duk lokacin da aka ambaci sunan shi. Tun ina gaban iyayena kafin zama ya haɗa mu da shi. Ashe duka so ne wanda yarinta da tsoro duka suka haɗu suka ɓoye shi.
Ban farga da mugun tarkon da na faɗa ba sai bayan wani lokaci da hankali ya game jikina, wanda zuwa lokacin ya yi min nisa baya ƙasar. Zuwa kuma lokacin na makara saboda tuni soyayya ta yi nisa tsakaninsa da 'yar uwata. A lokacin da ya bijiro min da buƙatarsa, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ba zan iya maida masa raddi akan abin da ya nema ba, ba zan iya sallama masa kaina ba, ba wai don ba na son shi ba. Hasali ma na fi duk wata halitta da ke doron duniya ƙaunarsa. Sai dai da ya riga ya mallaki zuciyar Rumana, ‘yar uwata, wadda nake jinta tamkar cikin mahaifa guda muka kwanta. Nake jinta har cikin jinina. Na riga da na sadaukarwa ‘yar uwata Rayyan sadaukarwa ta har abada, domin ta cancanci fiye da haka ma a gurina. Na sallama wa Rumana farin cikina, soyayyata da kwanciyar hankalina, na bar mata shi har abada. A hankali jikinta ya raunana kamar yadda zuciyarta ta raunana, sai ta gaza ci gaba da yin rubutun sakamakon dishi-dishi da ta fara gani saboda rashin glass kan fuskarta. Ga wani irin zafi da zuciyar take mata, sai ta kifa kanta kawai saman littafin ta soma shashsheka don ta gaza ɓoye sautin. Zara biran da aka yi daga tsakanin yatsunta ya sanya ta ɗago kai, zuciyarta na wani matsanancin bugu. Ga zatanta Rumana ce, sai dai saɓanin Rumana sai ta ga Rayyan ne. Da sauri ta janye littafin tana ƙoƙarin rufewa. Bai hana ta ba don yana biye da ita, ya riga da ya gama karanta komai. Zagayowa ya gabanta ya zauna a gefen gadon, har gwiwarsu na gogar na juna. Ta yi yunƙurin janyewa daga gurin sabida tsoro kada wani ya shigo ya gansu, sai dai ya hana mata hakan. Ƙasa ta yi da kanta don ba za ta iya jurewa kallon ƙwayar idanta da yake ba. Ƙarya kike Raihana, ƙarya ne da kike ikirarin kin fi kowace halitta da ke doron ƙasa ƙaunata. Dalili kuwa ban ga hakan ba, ban ga alama ba. Raihana, ban ga alama ba, ya faɗa cikin zafi. Kallo ɗaya za ka yi masa ya gaya maka zuciyarsa ta fasa take. Sai ta sake sadda kanta kawai ganin yadda lokaci guda idanunsa suka kaɗa suka koma launin ja. Tabbas da zai yiwu da kuma akwai dama da ta ciro masa zuciyarta ya gane wa idanunsa, sai dai ba ta da buƙatar hakan. Ta fi so ya tafi a yadda ya ce yanzu. Su tafi a bata ƙaunarsa. Raihana, ya kira ta cike da zafi. Bata dube shi ba, shi ma bai duba ba, ya ci gaba. Na baki dukkan wata dama da ta dace. Shiru da ne da maganar mu na yi ne don na baki dama da yanayin da kike da su. Na baki damar gamsuwa da kanki cewa za ki aure ni Rayyan. Na baki dama wanda ko da mun je gaba da maganar ba mu da bambanci a ra'ayi. Amma na fuskanci baki da adalci. Hakan yasa kika kasa yi mana adalci ni da ke. To ina so na sanar da ke, wannan ce damar ki ta ƙarshe. Wallahi, wallahi, wallahi. Kin na rantse miki? Ni Rayyan matuƙar na dawo daga England baki tsaye da shawarar da za ta zama adalci tsakaninmu baki ɗaya ba. Ko da yardarki ko babu yardarki zan sanar da magabata, kuma sai na aure ki ko ta halin ƙaƙa. Ƙarshen ƙiyayya ki kashe Rayyan a daren da kika zama matar shi. Fine, wannan ya rage naki, ya faɗi yana miƙewa, ya gyara t-shirt ɗin da ke jikinsa, sannan ya sanya kai zai fice. Cike da ƙarfin hali ta ce, sai mu gani ai, yadda ba a yi muku auren dole ba, wallahi ne ma babu mai yi min. Har ya ɗaga labulen zai fice, sai ya sake shi kana ya waiwayo. Murmushi ya saki sannan ya ce, za ki gani kuwa, ki jira lokaci shi ke da amsa, ya faɗa kana ya fice abinsa. Za a iya cewa tarihi ne ya maimaita kansa kamar wancan karan. Tafiyarsa England na farko cikin filin jirgin saman Malam Aminu Kano, sai dai wannan karan akwai bambance-bambance masu tarin yawa. Tsaye take gefe guda harɗe da hannayenta, kanta na kallon wani sashe daban. Sai ka rantse da Allah bata san me Rayyan da Rumana ke yi ba, duk da ta yi ƙoƙarin janye zuciyarta daga lamarinsu, amma kunnuwanta na iya jin komai. Kwance take saman ƙirjinsa tana zubar hawaye, da yayin da shi kuma hannuwan shi ɗaya ke kan gadon bayanta yana shafawa alamun rarrashi. Idanun shi kafe kan Raihana da ta ƙi yarda ko sau ɗaya su haɗa idanu. Yana jin duk cikinsu babu wanda ke jin abin da yake ji cikin zuciyarsa. Dauriya da dakiya kawai yake gwadawa irin ta maza. Da ƙyar ya samu ta tsagaita kukan sannan ya raba ta da jikinsa ya dube ta. Sai ki kira sisinki mai sallama ko? Murmushi ta sakar mace sannan ta ƙarasa inda Raihana take. Hannunta ta riƙe wanda ya sanya Raihanan juyowa ta dube ta. Fuskar ta cike da damuwa, yanayin idonta a burkice. Lafiya Sisi? Ruman ta tambaye ta.
Murmushin yaƙi ta saka a hankali sannan ta girgiza kai. Babu komai sisina, me kika gani? Kawai ban ji daɗin jikina ba ne. Cuta kike a tsaitsaye Raihana, kuma kin ƙi yarda da maganata har yanzu. Kin kasa yarda da ƙaddarar rashin Amir. Tabbas babu abin da ya fi rabuwa da masoyi zafi. Ko ni yanzu ni kaɗai na san me nake ji tafiyar da yaya Rayyan zai yi na wata 6. Bare ke da kuka yi rabuwa, rabuwa ta har abada. Ki yi haƙuri, Allah zai maida miki mafiyinsa insha Allahu. Kai kawai ta iya jinjinawa. Babu shakka baka taɓa sanin muhimmancin abu sai lokacin da ka rasa shi. A yanzu take sake jin rashin Amir ɗin sosai, take kuma sake jin maraici cikin jikinta gaba ɗaya. Ta rasa abbanta, ta rasa Amir, sannan gashi finally ta rasa Rayyan. Tabbas jarabawa ce sosai cikin rayuwarta da Allah ke raba ta da wanda take da matuƙar buƙatar zama da su. Tana fata kuma za ta cinye ta. Mintuna 5 ya rage a fara neman su, don haka ya dubi Rehana a gaggauce sannan ya ce, haka ake sallama da mutum? Kin koma gefe guda kin tsaya? Cike da dakewa da basarwa gefe guda, kuma sai ka tsammaci wasa ne take masa. Ina laifin ma da na rakoku? Madalla, zan miki tuni dai, kada ki mance da maganar mu. Ki jirayi dawowata. Wace magana ce ni aka ware ni ba a gaya min ba? Wariyar launin fata za a nuna min? Ruman ta faɗa a shagwabe. Gaban Rehana ya buga, ta saki ajiyar zuciya sannan ta jiyo Rayyan na faɗa. Me kike ci na baka na zuba? Ki bari na dawo mana, ni da kaina zan gaya miki. Murmushi ta saki kana ta ce, Allah ya dawo min da kai lafiya to. Amin my angel, ya faɗa yana kisan ɗinta a goshi. Share ƙwalla ta yi tana ɗaga mishi hannu, ya juyo ya dube su baki ɗaya kafin ya ƙarasa ɓacewa ganin su. To za mu iya cewa ya tafi ya bar kowaccensu da zazzafar soyayyarsa cikin zuciyarsa, yayin da shi ma yake can yana dakon nasa. Sau tari takan ga kewar Rayyan da Rumana da ke yi nafila ce a kan tata. Dalili kuwa shine ita tana iya faɗa, tana iya bayyanawa, hakanan tana da 'yancin nunawa. Ita kan ba ta da wannan dama da 'yanci sam. Ta sha ganin kiransa amma sai ta share ta ƙi ɗagawa, wanda idan ya ga hakan sai ya cillo mata saƙon karta kwana na SMS, tunda ita ba chatin take ba. Kalman soyayya ne dankare a cikinsa da kuma sake jaddada mata ƙudurinsa na babu gudu babu ja da baya. Ta jirayi zuwansa. Duk sanda ta karanta hakan ƙirjinta kan tsananta bugawa, duk da cewa bata taɓa mancewa da maganar tasa ba. Kullum wayewar gari da ita take kwana, da ita take tashi. Addu'a sosai kawai ta tsananta tare da neman mafita wajen Ubangiji, don ta lura Rayyan ya shallake tunaninta. Kwance tashi babu wuya wajen Allah, hakan yau da gobe bata bar komai ba. Sai gashi Rayyan yana dusar wata na 4 da tafiyarsa, watanni 2 kacal suka rage masa. Cikin satin da ake ciki jikin Hajiya Babba ya motsa, har ta kai ga ta yi kwanciya a asibiti. Ran da aka kwantar da ita suna makaranta. Ummi ta musu waya ta gaya musu idan sun tashi daga lectures da wuri su yi abinci su kawo asibiti, tana can su tadda ta. Karfe 5 saura suka isa asibitin, suka fara bin kwatancen ɗakin da suke. Suna shiga barandar da za ta sada ka da keɓantattun ɗakunan, Ruman ta kicibis da ƙawarta suka gaisa da Rehana. Ba za ta juri tsayuwa ba, don haka ta gaba tana duba lambobin ɗakunan. Ɗaki na 3 ta murɗa ƙofar ta tura tare da yin sallama. Mutum 3 ne cikin ɗakin, banda marar lafiya da ke kwance ta 4. Biyu mace da namiji saman kafet da ke shimfiɗe a ɗakin suna hira kaɗan-kaɗan. Da yayin da ɗayan wanda da alamu ya girme musu yake zaune kan kujera, hannun shi ɗauke da waya yana danne-danne, wanda shigowarta ya sanya shi ɗaga idonsa. Ganin ba ɗakinsu ba ne ya sanya ta cewa, sannunku ya masu jiki. Wanda ke saman kafet ɗin ne suka amsa mata da cewa da sauƙi. To Allah ya ƙara afuwa. Amin ya Allah, suka sake amsa mata har na kan kujerar. Hala ɗakin gaban nan ne ɗaki na 3 ko? Wannan karan macen ce ta amsa mata da eh shi ne. To na gode, ta faɗa da hanzarinta ta fice. Kana ta rufe musu ƙofar saboda zuba mata ido da na kan kujerar yayi kamar wani sabon maye. Sun samu jikin Hajiyan da sauƙi ba laifi, alhamdulillah. Rehana na gefenta, Hajiyan na mata hira kaɗan-kaɗan tana amsa mata. Ba su tashi tafiya ba sai wajen 8 na dare. Suna tsaye jiran Halima ɗanwar Daɗi Dalhatu da za ta kwana da Hajiya, gashi bata zo ba. Uncle Salis ne ya kira ta, ta shaida masa cikin Nuwaira yarinyar ta ke ciwo, wallahi shi ya sanya ta yi jinkiri amma ga ta nan zuwa.
Dadi Dalhatu ya ce ta yi zamanta ta kula da ita, Allah ya bata lafiya. Ganin ana shirin zuwa ɗauko Hauwa'u, ɗayan ƙanwar tasa, ya sanya Rehana ta ce a barta ita za ta kwana. Dadi ya dube ta ya ce, ki yaya kuma Rehana da makarantar taki idan ban da abinki? Ai Dadi, gobe da jibi duk bani da lectures. Ai Dadi, gobe da jibi duk bani da lectures, ba zan ma shiga makaranta ba. To shikenan, yayi kyau. Allah ya miki albarka. Amin Dadi. Ya juya ya dubi Rehana. To kefa? Sai ta ɗan yamutsa fuska. Zuwa zan dinga yi ina komawa. Ko kafin ta ƙara shi ma Hajiyan ta tare ta cikin muryar marasa lafiya. Ban so ma ki zauna. Rehana, ta ishe ni. Dama ni ma ba zaman zan yi ba. A hana mutum wayar dare, ta faɗa ciki ciki tana ficewa a ɗakin. Za ki ci ƙaniyarki, in ji mamar Rumana ta faɗa ɗin ita da ta ji me ta ce. Bayan tafiyar su hirarsu suke ci gaba da yi da Hajiyan, sai ta gaji ta kwantar da ita ta gyara mata rufar, sannan ta fito don siya musu ruwa da ba su da shi ta sanya cikin firij ɗin ɗakin. Saura kaɗan su yi gware ya ɗan ja da baya tare da cire earpiece ɗin kunnensa yana ƙare mata kallo ya furta, "I'm sorry, ban kula ba." Kai kawai ta kaɗa ta kewaye shi ta wuce, ya bi ta da ido. Da safe Ummu ce ta fara aiko da breakfast. Awwalu ta aiko, gashi yayi wuri ba su fara bari ana shiga ɓangaren nasu ba. Ba su fara bari ana shiga ɓangaren ɗakuna ba, don haka ya yi kiranta ta fito don ta karɓa. Kamar jiya da shekaran jiya, yau ma yana tsaye bakin ƙofar nasu ɗakin ya bi ta da kallo. Kamar yadda ta fuskanci kusan ko al'adar shi ce haka ohon masa. Ɗauke kai ita ma ta yi kamar kullum ɗin ta yi gaba abinta. Ta fara ɗauko kwandon farko don ba za ta iya ɗauka duka ba. Da ta dawo bata tadda shi bakin ƙofar ba, ta shiga ɗakin su ta ajiye sannan ta sake fitowa. Yana tsaye bakin ƙofar ɗakin hannun shi riƙe da ɗaya kwandon, murmushi ya sakar mata sannan ya ce, "Ina kwana, dan na ga baki son kula kowa. Ko ɗakin mu baki sake shiga kin gaida mamar mu ba." Yi maganar yana miƙa mata kwandon. Amsa ta yi tare da ce masa ina godiya, ta juya ta koma ciki. Ta gama bawa Hajiyan ti kenan ta turo ƙofar. Idan bata manta fuskar ta ba, budurwar da ta gani ce shekaran jiya a maƙotan ɗakin su. To masu sauraro, ku biyo mu domin jin ci gaban wannan labarin.